Wannan shi ake ce ma tafiyat, shi ma haramun ne.
Na
Tafiyati haramun ne, da mashin ko da keke ko da mota ko da wani abun hawa a yi tafhiti, wallahi haramun ne wannan mala Abubakar.
Me haka na tafi?
Shi ne irin wannan boris ɗin da ake ana cin boris, kaga ana ihu, an cire salansa, a riƙa zana layi, ana cycle a wuri ɗaya, ko a riƙa tafiya ana hawa ana miƙewa, ko ana kwanciya an goye wani an ɗaga kan mashin ko kan keke.
Okay. Eh. Eh.
Duk wani yanayi da zai sa ya zamanto cewa ya kai ga mutum halaka. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku saka kanku a cikin halaka. Wallahi duka haramun ne Malam Abubakar.
Ko musiba har su ma tana shafa masu wasa ɗin da yawa, sai kaga wani ya je ya kare.
Ƙwarai da gaske tana shafar su, sun rasa hannu ko kafa. Wani ma da yawa daga nan aka mutuwa, daga nan an mutu da yawa, an mutu sosai ta wannan hanyar. Amma mutane ba su ganewa, duk da sunan wai farin ciki ne, wai murna ne, wanda kuma kaga ga abin da ya zo ya janyo. Kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa la marhaban bi sururin adabi darari, babu maraba da dukkan wani farin cikin da zai dawo da bakin ciki. A yanzu kana farin ciki, ƙarshen shi bakin ciki ne zai taho. Ai babu maraba da wannan.
Zai taho. To amma ina iyayen su waɗannan matasa suke? Za ka ga wani iyayen suna kallon ɗan nasu amma ba su da iko a kansa. Me kake ganin, me za ka ce akan wani ma?
To ai kaga inda sakacin yake tahowa. Kaga ɗazu na yi wata shimfiɗa.
Eh. Eh.
Neman uwa ta gari, yin addu'a yayin kusantan iyali, yin addu'a ta ƙware da sauraron karatun Alƙur'ani sanda ɗan ma ke cikin ciki.
Mm.
Ana sauraron karatu, ita shi kansa yana tasirantuwa.
Mm.
Malam, muna da yara da yawa da suka haddace Alƙur'ani sakamakon jin Ƙur'ani da uwarsu ke a lokacin suna ciki. Ai ya tabbata suna saurare su ma jariran, yana musu tasiri abin da ake saurare.
Mm. Mm.
To uwa tana jin kaɗe-kaɗe, tana jin raye-raye, wasu waƙoƙin na ƙarya ne, wasu waƙoƙin zage-zage ne, wasu waƙoƙin batsa ne a ciki.
Na'am.
Amma tana nan ta kunna dai wani lokaci da earpiece a kunnenta, ita tunaninta kawai ai daɗi take ji, ai kawai tana holewa ne, tana morewa.
Mm. Mm.
To daga nan kuma sai zama ba a masa addu'a. To kaga daga lokacin nan yaro ya taso, duk abin da yake so ana masa.
Mm.
Ya yi kuka an ba shi abin da yake so, ana ɓata shi ne. Idan za a ba yaro abin da yake so a san da ya kuka, a ce ya shiru sannan a bashi.
Mm. Na'am.
To idan ya yi shirin to sai a bashi.
Mm.
Amma ya yi kukan sannan sai a bashi, ni na bashi ne saboda in huta da wannan kukan nashi.
Mm.
To kaga sai ya gano cewa yanzu da abin da nake so kawai in yi kuka.
Mm.
Shikenan sai a bani. To wannan abin in ya taso da shi to yana kangara, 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 sai ya fi ƙarfin iyaye.
Mm. Mm.
Iyaye sai su ce yi kaza, sai ce ba zai yi ba.
Na'am. Mm.
Bar kaza, ya ce ba zai bari ba. Amma babu yadda za a yi ka zauna kai ne uba ka auro uwar ɗa, sannan kuma cikin nan daga jikinka ya fito, sannan ta haife shi kuma a gabanka ya taso a ce wai ya fi ƙarfinka.
Mm. Mm.
Wallahi malam, ina ganin sakaci mai yawan gaske akan wannan.
To in hakan ta.